Allah rahama. Ya gajiya? Masha Allah. Ko zauna za ka yi? Okay. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا الذين يا أيها الذين آمنوا إن فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عام. وإن خفتم عائلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله سبحانه عما يشركون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله.
Haka suke yana rama.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Sai na ne makomarsu? A wata rana, ana rama?
يوم يحمى عليها في نار جهنم.
A ina? Me za a yi musu?
فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Me za a ce da su?
هذا ما كنزتم لأنفسكم.
Sai Allah ya ce:
فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ya isa.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai martaba Sarkin Kabin Jega, wanda ke tare da mu a wannan wuri mai albarka, mataimakin shugaban wannan ƙungiya na ƙasa Sheikh Abbas Jega da ya sauka yanzu, babban sakatare na wannan ƙungiya Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, babban darakta na agaji Injiniya Mustapha Imam City, sauran shugabanni tun daga shugaban ƙungiya ta nan jihar Kebbi da sauran al'umma da suka haɗu a wannan wuri, ‘yan uwa da ‘yan izala, sauran ahalus sunna baki ɗaya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci a nan garin Jega, a ƙofan gidan ɗaya daga cikin maluma kuma shugabanni na wannan ƙungiya a ƙasa baki ɗaya da ma a nan jihar Kebbi, Sheikh Abbas Jega. Muna addu'a Allah ya sanya wa wannan taro albarka. Munasabar da ta haɗa mu gayyata ce ta musamman da shi Sheikh Abbas Jega ya mana don mu zo buɗe katafaren masallaci na Juma'a da alhamdulillah yau muka jagoranta aka buɗe a wani unguwa da ake ce Ba Dariya. Duk wanda yake wurin banda dariya sai ya tsaya sosai akan sunna a cikin garin Birnin Kebbi. Yadda Sheikh ya jagoranci tsayawa a gina wannan masallaci, ya kira ɗaya daga cikin masu hidimtawa wa wannan ƙungiya, Alhaji Ibrahim Babu.
Kai shirka ba. Yana shirka da Allah, sanya wa Allah kishiya, laifi ne da ya fi mutum ya yi zina da mahaifiyarsa. Da za ka yi magana akan shirka, za ga mutane ba safai suke tashi su ga girman abin ba. Amma da an kawo cewa wani ya yi zina da mahaifiyarsa, sai hankalin kowa ya tashi. Alhalin zina da mahaifiya bai kai shirka da Allah ba. Wanda ya zuwa kenan akwai laifin da ya fi wannan tashin hankali, shi ne sanya wa Allah kishiya. Babu abin da Allah baya so kamar ɗan adam ya sanya mishi kishiya. Shi wannan in ka yi kuma ka je lahira ka ce Allah na tuba, Allah ba zai gafarta maka ba. Amma kowane irin laifi in ka yi, in ba shirka ba ne, in ka je lahira a matsayinka na musulmi, ana barin lamarinka zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki shi ya san yadda zai yi da kai. In ya ga dama ya gafarta maka, in ya ga dama kuma ya yi maka azaba, domin ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Sai Allah ya ce
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Saboda haka inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara sam da a ɗaura haɗa shi da wani. Duk wanda ya ɗaura yi wa Allah shirka, kada ya tsammanin Allah zai gafarta mishi in ya mutu akan haka. Amma da zai shirka kafin ya mutu ya tuba, to ai Allah mai gafara ne mai shirka. Haka yake so a tuba. Taron mu nan ma babu wanda yake son shi ma a mishi shirka. Kai ma ɗan adam ba ka son shirka, ballantana Allah. Cikin saƙon manzon Allah akwai mutumin Madina ba an sare, saboda kishi bai taɓa auren bazawara ba. In dai aka ce mace bazawara ce, wani namiji ya taɓa kwanciya da ita. Suna mamaki. Manzo Allah ta ga mishin Allah su tabbata gare shi ce mamaki kuke yi saboda kishin sa. Sai annabi ce to ni ko na fi shi kishi. Ma'ana manzon Allah ya fi wannan bawan Allah kishi. Annabi ce to ni kuma Allah ya fi ni kishi. Allah yana kishi ya ga ana sanya mishi kishi. Shi kadai ya halice ka, amma ka koma kana bautan wani ba shi ba. Yanzu da za ka tashi daga wurin wannan wa'azi kana komawa gidanka, za ka shiga ɗakin matar da kana shiga sai wani ce da Allah ma da dakata matar sa. Sai ka zo ka same shi, wanda in ba a kai hankali nesa ruwa wani labarin ke iya faruwa bayan wannan. Saboda haka ya ku yan uwa, wajibi ne Ahlus sunna duk inda muke mu riƙa karantar da al'umma su gane matsayin Allah. Kuma kamar yadda babban sakatare janar ya faɗi, bokaye suna cin kasuwar su da yawa a wannan, har ma sun koma sun zamanto al'umma ba sa iya bambance. Amma ba a samun mu'jiza a hannun kowa sai a wurin annabawa, manzannin.
Shi sa dole a riƙa karantar da al'umma musu iya gane wannan. Yanzu a Najeriya ne wani cikin maluma, kamar da sakatare janar ya faɗi, ya zo zai gana da wani babban mutum, ya zo da carbi a hannu yana ja, sai ya sake carbi ya tsaya a iska, sai aka gaisa. Ana gamawa, kaga yanzu an ga cewa ya zo da wani abu. Sai ce, to ba ma wannan ba, bari nuna maka cewa a matsayin ka na mai mulki, mu za mu riƙe maka mulki ka in ka bi mu. Yadda ka ga carbin nan ya tsaya a sama bai faɗi ba, in ka bi mu a hankali haka za mu tsare maka mulkin. Ya ce ɗebo ruwa, aka ɗebo ruwa a kofi ya bashi. Ya ce riƙe kofi, ya ce ka zubar da ruwa. Yana zubarwa sai ruwan ya zube. Aka sake sa ruwa a kofi ya bashi, ya ce zubar. Yana zubarwa sai ruwan ya ƙi zubewa, sai ya tsaya ga kofi da ruwa amma bai zube. Sai ce yadda ka ga na baka kofi da ruwa ka zubar, na baka kofi da ruwa kayi kayi ya zube ya ƙi zubewa, in ka bi mu a hankali haka za mu riƙe mulkin ka, in kai wasa da mu haka za mu zubar da mulkin ka. Kenan kaga in ba ana haska wa mutane irin wannan ba, sai ya zama to sun raba su da Allah, sun komo suna bautansu. Ya ku ɗan uwa, ya zama wajibi mu kiyaye wannan, mu riƙa sauraron maluma don su karantar da mu sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Idan muka zama to masu da'a, masu biyayya, sai Allah ya sanya mana albarka. Wani babban mutum a Abuja ya fito da gida da sassafe za shi London, zai bi jirgin sama da ake cewa British Airways. Yana tafiya da sassafe, yana fitowa ƙofar gida sai ga wasu manyan maluma da rawani su da yawa. Daga fitowa sai suka ce salatin annabi goma goma, tafiyar da za a yi Allah ya kiyaye, amin. Ɗayan su ya ce a karanta Yasin kafa 1111. Ya ce a ina? Ina sauri zan wuce, zan je jirgin sama jira na. Sai ɗayan ya ce a karanta Ayatul Kursi kafa 12,000. Ya ce ma da ku za ka ɗayan ya ce idan ba tun da an ambata, in ba a karanta ba tafiyar nan babu sa'a. Sai ya rikice jikinsa na rawa. Allah kaɗai ya san abin da babu da yake ba ɗalibin sunna ba ne. Da ɗalibin sunna ne bai zai ce musu to da kace a karanta 1115 in zuwa ne in ji annabi? Kana gaya musu wannan da gudu zai ce ala ɗaki za da na wuri. Amma wannan bawan Allah da yake bai gane ba, bai san yadda fara ba ne, da aka ce a karanta sai ce to ya za a yi? Ka ce ai sai ka biya kuɗi a je a karanta maka. To an zo na ko sai ya sanya hannu a cikin briefcase, guzurinsa zai tafi London da shi, sai ɗauko dala 10,000 ya ba su. Wani zai ce 10,000 ba naira 10,000 ba. Malam Abdulbasir, ka san dala 10,000 yau nawa ne? Ina ɗan maji, ɗan maji shi ya san canjin dala. Ɗan maji ne ba. Yau canji dala 10,000 naira miliyan 16. Naira miliyan nawa? 16 aka wanke shi a cikin minti 2 ko 3. Wanki da babban bargo. Kenan addu'o'i da manzon Allah ke karantarwa addu'a ne masu sauƙi. Ko a sallah, in ka yi daga sallah za ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah nawa? Uku. Ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya, qul huwallahu kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, bayan kowane sallah, in ba sallar magariba da asubahi ba da ake karanta uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kafa 10 ko kafa 100 ko fiye da haka, manzon Allah ya baka dama karanta fiye da haka. Salatin annabi kai 10 ko so 100. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa 7.
A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kafa uku. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, kafa uku. In kana karanta wannan, ko sarkin boka, sarkin aljanu, ba abin da zai da kai. A koya wa ‘ya'ya karanta azkar, a nuna musu irin yadda annabi ya yi. Karanta alqur'ani. Qur'ani ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an. Karanta abin da ya sauka na littafin alqur'ani. Kare ka yarda a ce ka yi kwanaki ba ka karatun qur'ani. Wani ma tun da Ramadan ya wuce bai karanta alqur'ani ba. Yi ƙoƙari kowane wata aƙalla kana iya saukar alqur'ani mai girma. In wata Ramadan ne, karanta alqur'ani ka sauke ƙasa ma da kwana 3, ya halatta. Saboda ka ya ku yan uwa, wajibi ne mu ƙara koyon tauhidi, mu san Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanci a bauta mishi, ya yake so a yi bautan, ya turo manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. To bayan sanin tauhidi, yanzu nan Malam Abbas Jega ya yi mana nasiha matasa kan girmama na gaba. To daga cikin babban girmamawa, waɗanda muke walimar su a yau ‘ya'ya ne gare mu, sauran ‘ya'ya matasa, duk wanda yake son ya yi albarka, to ya zamanto ya yi biyayya kuma ya kyautata wa iyayensa. Kyautata wa iyaye na cikin abin da ke girmama ɗan adam, ya ba shi daraja, ya ba shi mutunci ingantacce. Manzo Allah ya ce kullu dhunubi yu'akhiru Allahu ma sha ila yawm al-qiyamah illa uquq al-walidayn. Kowane irin zunubi mutunta shi har sai yin kiyama, har sai kiyama ta yi ya hukunta wanda ya yi wannan laifin. Sai dai waɗansu Allah baya iya jinkirta musu. Fa inna Allah yu'ajjilu li sahibi fil hayati qabla al mamat. Wanda ke yin wannan laifin, Allah baya bari sai an je lahira, tun a duniya yake kama shi da laifi ya yi mishi hukuma. Shine wa ya saba wa iyayensa. Iyaye manyan mutane ne, su ne suka zama sanadiyan zuwa ta duniya. Shi yasa Allah ya hada wato bautansa bayan ya tafi bauta mishi, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, wa la tushriku bihi shay'a, sai ce ne alrama wa bil walidayni.
وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce ku kyautata wa iyaye bayan bautan Allah shi kadai. Allah madaukakin sarki shi kadai ya cancanci a kaɗaita shi wurin bauta. Yanzu aka koyar da mu tauhidi. To bayan tauhidi, wa bil walidayni ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Duk zunubin da kai ko wani iri, Allah ya kan jinkirta maka. Wallahi na ga wani bawan Allah da na san shi, soja ne kuma tsohon soja, amma dukan uwarsa yake kullum, ta yi mata duka. Idan ya fito, in ta fito bayan ya dake ta, sai ta share hawaye. In an zo ana magana, ta ce wallahi babu abin da yake. Ko san iyaye akwai tausayi ga ainihin wato ɗaya, duk da abin da yake mata har yanzu tana son sa. Da za a koro ɓarawo da gudu ya shigo gida, ya zo wurin uwarsa, in akwai inda za ta ɓoye shi, za ta ɓoye shi. Na ce ba ki ga wani ya shigo da ba ta gashi. Iyaye irin yadda suke son ƴaƴa, suke tausaya wa ƴaƴa, ba irinsa ƴaƴa suke tunani ga iyayensu ba. Malamai suna ce wa idza tara'a at-tifl wa shabba tamanna liwalidayhi al-maut wa huma yatamanna lahu al-hayat. Yaro idan ya kai wani munzili na girma, shi ƙoƙari yake ma uban ya mutu, yana ganin kamar uban ya bata mishi lokaci, musamman ma in uban na da dukiya ko yana da wani matsayi, yana Allah Allah shi ya zo ga matsayin uban, alhalin uban yana Allah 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 ya raya ɗan ya zama na kirki don ya gaje shi. Ku dubi irin wahala da ‘ya'ya iyaye ke yi da su, ya kai shi makaranta, ya kula, ya yi duk abin da ya kamata, amma har yanzu ba a samun tausayin da ya kamata daga wurin ‘ya'ya zuwa ga iyaye. Ku gaya mini wani ɗan da ubansa ya mutu ya yi kuka har ya makance saboda baƙin cikin mutuwar babansa.
Akwai? Ku gaya mini wanda uwarsa ta rasu, saboda yana baƙin cikin rabuwa da uwarsa, ya yi kuka har ya makance baya gani. Akwai? Ɗauki Annabi Yusuf cikin Alƙur'ani mai girma ya zama to maka misali. Lokacin da babansa ya rasa shi, Annabi Yaqub, ya shiga baƙin ciki da tashin hankali na rasa ɗansa, har ma وابيضت يداه وابيضت عيناه.
وابيضت عيناه من الحزن وهو كظيم.
Sai da idon sannan bakin idon ya zama to fari. Idan bakin nan da ke ido ya zama fari, ka zama ka makance ne. Sai da ya zama to bakin cikin rabuwa da ɗan ya sa ya makance. Amma me ya dawo da shi cikin hayyacinsa? Sai ran da Annabi Yusuf ‘yan uwansa suka bayyana, ya gane su, suka gane shi, ya tambaye shi na labarin baba. Bayan an yafe wa juna an yi kuka, ta ce baba na can cikin baƙin ciki da damuwa na rashin ka. Ɗaya daga ciki ce ba ne rigarka in ɗauka in tafi da shi don in kai wa baba, ko shi ce ga rigana ku kai wa babana, kuna sanyawa yana jin ƙamshin jikinsa, ƙamshin jikin Annabi Yusuf, sai gashi ya dawo, ganinsa zai dawo, farin cikinsa zai dawo, murnarsa zai dawo, kuma haka ya faru. Shi yasa lokacin da mai albishir ya je yana zuwa mishi da wannan rigar, yana jin ƙamshin rigar Annabi Yusuf, sai gashi nan Annabi Yaqub ya dawo cikin hayyacinsa. Kenan iyaye suna da kima, suna da daraja, ya kamata a girmama su, kulawar da ake ba su ya kamata ka ba za ka gane martaba su ba sai ran da ka rasa su. Shi yasa manzon Allah ta ga micin Allah tabbata gare shi ke cewa addu'o'i guda uku babu shamaki tsakanin wannan addu'a da Allah. Salatu da'awati, da'awa addu'o'i guda uku mustajabatu, Allah zai ansa. Da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, in ya ce Allah ya isa, wanda duk aka zalunce shi, aka ci haƙƙinsa, ya daga hannu ya ce Allah na bar maka, Allah ya isa, sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da. Ina rantsewa da buwayata da ɗaukaka ta inji Allah, sai na taimake ko wani lokaci. Kenan ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Na biyu, da'watul musafir, matafiyi da yake tafiya, in yana addu'a ana fatan Allah ya karɓi addu'arsa, musamman ma tafiya irin wannan na da'awa, tafiya na sada zumunci, tafiya na kasuwanci, tafiya wanda yake akwai ainihin alkhairai da yawa a ciki. Da wannan muke roƙon Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. A matsayin mu nan matafiya masu da'awa, muna addu'a Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka sanya shugabannin mu zamanto masu adalci. Allah ka tausaya mana. Allah ka mana jagora, ka ainihin fito da tattalin arzikin mai ƙara gyaruwa. Na uku, addu'ar iyaye ga 'ya'ya. Shi uba ko uwa ba sai ya ce salatin annabi goma goma, ya karanta ayatul kursi, ya karanta, a'a, da ka sanya shi farin ciki sai Allah ya maka albarka. Uwa da ka sanya ta farin ciki sai Allah ya maka albarka. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wasu ayoyi ko wasu rubuce-rubuce guda huɗu Alƙur'ani da addinin musulunci ya tabbatar da su ya faru da ni da shi ke nasa. Mus'ab ɗan Sa'ad ya ce babana ya gaya mini ayan Qur'ani da Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Sai Allah ya ce ni Allah rama.
وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm. Yace wannan aya a kaina ya sauka. Sa'ad bin Abi Waqqas yana gaya wa kansa, ya ce mahaifiyata ta ce ko dai in rabu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ta daina cin abinci, ta daina shan abin sha har sai ta mutu, a zarge ni a garin Makka a ce ga wanda uwarsa ta mutu saboda bakin cikinsa.
Yana ga kamar wasa ne, ta daina cin abinci, ta daina sha, ta daina komai. Sai ya dawo ya same ta ce, baba ki haƙuri, wannan addini na musulunci na riga na gane, wallahi da rai ɗari kike da shi, wannan ya fita, wannan ya fita, ran su a ƙare gaba ɗaya babbar addinin musulunci. Ki haƙuri kawai. Ƙarshe ta gane cewa ba bari zai ba, sai ta yi haƙuri ta dawo cin abincin. Sai Allah ya sauko da aya yana ƙarfafa shi cewa ko da iyayenka sun yi kai da kawo, sun kai sun kawo cewa kamar addinin musulunci, to kar ka musu biyayya a ko'ina ana musu da'a, amma ban da nan. Kuma iyayenka ko ba musulmai ba ne, za ka kyautata musu, za ka yi musu abin da ya kamata, amma in sun ce ka bi wani addini da ba musulunci ba, ba ka bi. Yace na biyu, dalili na Allah madaukakin sarki ya saukar da aya, yas'alunaka anil Anfal, qul al Anfal.
يسألونك عن الأنفال.
Na'am.
قل الأنفال لله والرسول. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Yace na ga wani takobi ne sha'awa, wannan takobi na ce ina ma an samu wannan takobi. Sai ya zamanto Allah madaukakin sarki bayan an samu ganima, sai Allah madaukakin sarki ya sako da wannan aya, manzon Allah ya ɗauki wannan takobin ya bani. Yace na uku, lokacin jahiliya har ma lokacin da musulunci ya zo bai haramta shan giya ba. Yace ya sha giya tare da waɗansu mutanen Madina, suka bugu sun fi cikin hayyacinsu. A wurin shan giyan, ɗaya daga ciki ya ɗauki jelar ainihin wato dabba ko na raƙumi ko abin da ya kama da haka, ya buga a hancin ainihin wato Sa'ad bin Abi Waqqas. Aka kama kaiwa da kawowa, aka yi fada, sai gashi ya dawo wurin manzon Allah, annabi ya gashi a buge. Sa'ad, me ya faru? Gashi nan baya cikin hankalinsa. Yake dalilin wannan Allah madaukakin sarki ya sauko da aya na haramta giya da caca. Yace kaga ta hanya ta ke. Na uku ko na huɗu, yace manzon Allah ya kawo min ziyara, ban da lafiya, ya same ni ina da dukiya. Na ce ya Rasulullah, in ɗauki dukiyar nan tawa, in ɗauki rabi in bar wasiya in ba da shi saboda mafi yawan ‘ya'yana mata ne, ko kuma rabin dukiyar nan in ɗauka in ba da shi a matsayin wasiya in raba shi ga ‘yan uwana da dangi? Sai manzo Allah ce a rabin dukiya yayi yawa. Sai ce ya Rasulullah, ya sulusi fa, ɗaya bisa uku? Sai manzo Allah ce ɗaya bisa uku ma da yawa, amma manzo Allah sai ya shiru bai hana shi. Yake daga nan aka samo cewa ya halarta in mutum ya mutu ya bar wasiya na ɗaya bisa ukun dukiyarsa sulusi, a ɗauka a zartar. Ba a raba gado sai an fi da bashi da yake kansa da kuma in akwai wasiya da yake bayarwa. Kaga duk ta hanya ta ce. Kenan musulunci ya amfana da irin karantarwarsu magabata da abubuwa da suka yi wurin tabbatar da cewa addinin musulunci na har ya kawo zuwa ga inda muke. Saboda haka kyautata wa iyaye abu ne mai girma da wajibi ne a kula. Shi wancan bawan Allah na ba da labari, bayan da ya daki uwarsa take ainihin abin nan, ƙarshe uwan ta mutu a wannan hali da ya bar duniya ba shi ma ya mutu. Amma kafin ya mutu sai da Allah madaukakin sarki ya mai da shi mahaukaci yana shan ruwan kwatami a kan hanya. In ya zo ya zauna kawai sai ya zama to traffic, inda duk inda hanya yake haɗuwa guda biyu sai ka gashi ya tsaya yana kiran motoci. In ya kira wannan sai ya kira wannan, sai a riƙa karawa. Ya ci mutunci mahaifiyarsa, amma Allah bai bar shi ba, kafin ya bar duniya sai da ya lalace. Ku mayar da hankali da iyayenku, ku ci gaba da girmama su. Wanda duk yake da iyaye suke raye ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya kyautata musu. Manzon Allah da amincin Allah tabbata gare shi, sai da aka ga yana hawa kan mimbari, mimbarin sa da matakala guda uku. Manzon Allah ya yi wata addu'a cewa duk mutumin da ya samu iyayensa suna raye, uwa da uba ko ɗaya daga cikinsu, sai ya zamanto Bai zama sanadiyar kyautatawarsa ya je aljanna ba, Allah ka nesantar da shi gaba da rahamar Allah. Iyaye manyan mutane ne, wajibi ne ka yi musu ɗa'a, ka yi musu biyayya, ba ma su ba, hatta bayan sun mutu abokanansu da ƙawayen mahaifiyarka ka riƙa sanar da wannan zumunci. Duk inda ka ga abokin babanka ka girmama shi. In kai wannan sai a banya, sai mahaifinka na cikin kabari sai ya ji wani irin daɗi, mahaifiyarka na kabari sai ta ji irin wannan daɗi, sai a ce sadar da zumuncin da ɗanka yake raye ya yi shi da kake samun lada. Kowane aiki yana yankewa ga ɗan adam ya shiga kabari banda guda uku: akwai sadaka mai gudana, akwai ilmun yuntafa'u bihi, sai kuma in ka bar ɗa na ƙwarai da ke maka addu'a. Saboda haka ‘ya'ya ku sani, duk duniya ba masoyan ku kamar iyayen. Kuma in ka yi sujjada ko ka yi rukuni sai an ba su commission. Shi yasa ake so suna raye kana musu addu'a, suna da haƙƙi. Bayan sun mutu ma ka dinga musu addu'a. Wajibi ne mu kula da irin wannan. Shi ne karantarwar Ahlus sunna, a gane bambanci tsakanin karantarwar mu da sauran yan bidiya. Ina fata Allah ya muku albarka, Allah ya wannan taro albarka. Yadda muka shigo garin Jega, kamar da mai martaba ke faɗi cewa a cikin bai wuce wata 2 ba mun shigo kamar sau biyu. Na ce ai jihar ce take da wani irin kima da daraja a wurin. Saboda haka duk lokacin da muka shigo jihar Kebbi ji muke kamar mun zo gida. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara yawa wannan jiha albarka, Allah shi ƙara muku albarka, Allah shi jagora. Babu abin da ya ƙara faranta mini rai da jin daɗi da wanda nake ganin haɗin kai tsakanin jagororin Ahlus sunna na wannan jiha wuri guda. Ya shigo garin mu zo mu ga shugabannin ƙungiya kansu na haɗe wuri guda ana abubuwa tare, to duk wani nasara da aka samu koma bayan wannan. Ina addu'a Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar mu, Allah ya ƙara sanya albarka, Allah shi ƙara musu jagora. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.